Duk ma wani shugaban ƙasa da ya zo a yanzu da yake tunanin dawo da tallafin mai, shine mai da hankali akan gyara matatun mai, domin tallafin nan, kamar yadda suka faɗa, an yi amfani da shi ba daidai ba. Kuma Najeriya dai yan Atiku zai jagoranta. Wani tabbaci yake da shi idan ya dawo da tallafin nan za a tafiyar da shi bisa gaskiya da riƙon amana ba tare da ba amfani da shi ba daidai ba? Wanda suka ce idan za a gyara matatun nan, su fitar da man da ake buƙata a Najeriya, to duk wannan tsadar man, suka ce mai sai ya dawo naira 300, 400, 500. Amma ya zo a yi wani abu da al'umma za su ji a jikinsu, za su rage raɗaɗin wannan jiyar tallafin nan. Amma ba kawai ka zo lokaci guda kai ta danna gwamnoni kuɗi ba, kai ta danna musu kuɗi. Wanda a yanzu gwamnonin nan, misali yanzu yau ɗin labarai bai gabata cewar gwamnonin Najeriya a wata, amma akwai takaici a cikin hajiya, a watanni 6n wannan shekara da muke ciki sun kashe naira ɗaiɗaiɗai biliyan 512, abin da ya shafi ciye-ciye a gidan gwamnati da lashe-lashe da tafiye-tafiye, biliyan 512, hajiya.
Talaka bawan Allah yana
Talaka bawan Allah yana nan baya cin abincin sa, baya cin abin da ya ci.
Cin abinci kawai, hajiya.
Cin abinci da tafiye-tafiye. Gwamna zai je ya tafi America, zai tafi China, duk a ciki ake ɗiba.
Baki za su zo.
Baki ya zo gidan gwamnati a ɗiba a bushasha.
Ba aiki, ba talaka.
Babu aiki, ba a tunanin talaka a wannan harkar gaba ɗaya.
Ko a gyara
Dan Allah, in ban da Najeriya, ƙasar da ake fama da wannan matsala. Shi mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC ya yi abin da ake cewa ya lalakati a harkar siyasa. Ya tari numfashi, ya fahimci mai al'umma suke buƙata a Najeriya, kuma ya ce ya yi amfani da wannan dama ya ainihin wato harbo ya harba iska game da wannan batu da ya na wannan alkawari dai. To sai da idan kika duba za ki ga cewar a cikin waɗanda suka mayar masa da martani, zan faɗi wasu daga ciki waɗanda ba ɓangaren gwamnati suke ba da wanda kuma suke ɓangaren gwamnati. Na farko Shehu Sani, duk da cewa shi ɗan jam'iyyar APC ne kuma ɗan takara ne ma na sanata yanzu haka a jihar Kaduna, ya mayar masa da martani.
APC ai adawa take da
Yawwa, to wannan farko shugaban ƙasa da kansa mai da martani, saboda inda zaki san abin yayi zafi da yawa. Da kansa shugaban ƙasa ya ambaci Atiku, ya kuma mai masa da martani akan cewar Atiku bai ma san abin da yake ba, cewar bai ma san harkar mulki ba, bai san harkar tattalin arziki ba. In har dai yanzu za a ce tallafi za a dawo da shi, to babu shakka Atiku bai san me tattalin arzikin Najeriya ba. Ya yi wannan jawabi. Sannan yau ɗin nan, wato ƙungiyar IPMAN, ƙungiyar manyan dillalan man fetur na Najeriya, da ƙungiyar masu sai da man fetur a gidajen mai wanda ake ce mata PETROAN, dukkaninsu an hira da su da manema labarai a Abuja a lokuta daban-daban, kuma sun yi magana akan wannan batun. Abin da suke magana shi a ɓangaren su shine a yanzu magana wani shugaban ƙasa ya zo ya ci ya ce zai dawo da tallafi, ya ce sun ci wannan lokaci ya ƙure, babu wannan lokaci. Abin da suke magana akai su ne abin da Atiku Abubakar ya kamata mai da hankali shine ya magana akan ya zai gyara matatun nan, ya zai nemi tallafin ƙasashen duniya waɗanda suke da ƙarfin wannan matatun nan kamar Rasha, kamar China, su zo a haɗa gwiwa da su a gyara matatun nan na Kaduna da Warri da kuma Fatakwal. Amma a yanzu yadda Najeriya aka fuskanci yadda kaga su zaka iya cewa suna daga cikin waɗanda suka amfani wannan tallafin, domin su ne masu harkar man nan gaba ɗaya, kuma su ne masu gidajen mai, su ne masu manyan motoci da ake sufurin man nan daga kudancin Najeriya a zo arewacin Najeriya. Amma kaga sun fito sun faɗi sharrin da ke cikin tallafin nan, kuma ba tun yanzu ba. Ba na manta tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya yi ƙoƙarin cire tallafin nan, amma da su Buhari, su Bola Tinubu, su Atiku da sauran manya-manyan 'yan adawa a lokacin nan sun haɗu lokacin an kafa jam'iyyar, an yi maja, an kafa jam'iyyar APC, su suka fito suka ringa zanga-zanga, su marigayi Muhammadu Buhari, aka ringa zanga-zanga, suna yawo Abuja suna daga kwalaye cewar ba su yadda Jonathan ya cire tallafi ba. Jonathan ya ce, "A'a, na bar tallafi, ku haƙuri ku kuma." Kaga bawan Allah shi ya haƙura, ya ce ya haƙura.
Shugaban ƙasa na yanzu yana cikin waɗanda
Yana cikin wanda suka yi wannan zanga-zangar, suka fita zanga-zangar nan. Amma sai gashi shi ya zo, kamar yadda Alhaji Bello ya faɗa, jawabin farko da ya shi ne ya cire tallafin nan, ba shawarar ƙwararru. Babban ma abin da ya kama masa wannan matsalar shine da ya yi haƙuri, ba zumuɗi ya ɗauke shi ba da rawar kafa, da ya bari ya kafa kwamiti na masana, ko da son zuciya za su ba shawara, amma su ba shawara yaya za a yi harkar nan.
Tunda ya riga ya ƙwallafa.
Tun da ya ƙwalla Faransa ya cire tallafin misali, ko kuma sun jero dama waje ajanda ce ta jam'iyyar APC, Muhammadu Buhari ya kasa cirewa, bai da ƙarfin halin cirewa, ya haƙura, shi kuma ya zo yana ganin yana da ƙarfin hali ya zo ya cire. To da haƙuri yayi ya bari aka yi shawarwari, masana suka zauna, in an cire tallafin nan me za a yi da kuɗin nan?